Jabarul khadir da Annabi alaihi yake ɗora ka in ka samu karaya, ya ɗora ka ka fita daga cikin karayar zuciya. Dama an ce ita karaya akwai ta gaba, sarkin ɗori ne yake ɗora ta. Akwai karayar dukiya, Allah yakan ɗora mutum. Akwai kuma karayar zuci, wannan ita ce take da wayan magani. To irin ta Annabi alaihi yake magantawa masu ita in sun samu karaya, haɗirin mutum ya faɗi ya yi munkasir, to sai ɗora shi. To a cikinsu akwai Julaibibu, shi ma a Madina haka yake, kusan kowa a raine ke kallonsa, ba wanda zai yi wata hudda da shi, haka ake kallonsa, balle har ka auratayya, ba wanda zai ba shi yarsa, ba wata ya da za ta yi da ta auri Julaibibu. To Julaibibu yana kallon kansa a wannan, ya sami wata karaya. Ana zaune ran na Annabi alaihi sai kiran wani sahabi sai ce, wani ina neman auren yar kawanci. Yana ji sai ce, ya Rasulullah, na aura maka. Sai ce, ai ba ni zan aura ba, Julaibibu zan bawa. Sai ce, to gaskiya na janye, sai na shawarci mahaifiyarta, saboda matsayin Julaibibu a cikin al'umma. Sai ce sai na shawarci mahaifiyarta. Yana zuwa shi ma sai ce da mahaifiyar, albishirinki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman auren wance. Sai ta ce mun bashi. Sai ya ce mata ba shi zai aura ba, Julaibibu zai ba. Sai ta ce ba zan bayar ba. Saboda a raina suke kallon su, suna ganin yanayinsa bai isa ba. Yar kuma tana ɗaki, duk kunya irin ta wannan lokacin na ya mace ba ta sa baki aka aurenta. Da ta ji wannan kalmar sai ta fito, sai ta ce, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi alfarma a gurin ku, ku hana shi? In dai ni ce na yadda, dan ba za mu yi masa irin haka ba. Sai suka ce, to in ku haka ne sai dai ki faɗa masa da bakinki. Sai ta ce mu tafi. Haka je gaban Annabi alaihi salamu, ya ce, Rasulullahi, abin da ka nema gurin mahaifana, ni ce mai auren, na yadda da abin da kai. To shi ne aka ba Julaibibu ita, kaga an janye masa wannan tawayar da yake ji. To da aka yi wannan sai Annabi alaihi wata addu'a babba da aka ɗaura auren, sai ce, Allahumma subbal khaira alaihi ma sabba wala taj'al aishahuma kadda. Allah, yanda ake ruwa da bakin ƙwarya haka nake so kai musu na arziki, kar ka bar rayuwar ta zama cikin wahala. Shikenan aka yi aure. Ana yin aure, Julaibibu ya samu sauƙi kwana uku, sai Uhud ta taso. Yanzu yana cikin shahidan nan abun na Uhud ya shahada. Amma ita wannan addu'ar da Annabi alaihi salam da ta yadda, duk faɗin Madina a wannan zamanin ba a samu mace mai arziki wadda gidanta ake shiga ake fita dare da rana ana ce da wato mabukata ba, har ta rasu matan nan arziki ne inda ka san ruwan saman haka yake zuwa aka samu. To haka Annabi alaihi salam ya musu, ya cire masa wannan, ya jabarin hadarinsa, kuma ashe mata Allah ta kasance ya shahada. To wannan yana cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ita wannan al'umma. To sai ladabi na 25 shine wanke hannu bayan an farka daga bacci. Idan mutum ya tashi daga bacci da asuba, ba a so ya fara dadimar abu ko ka zo ka zuba ruwa a fuska, fara sa ruwa ka wanke hannunka na dama da na hagu tukun kafin kai komai, ko kama ruwa. Mutum kar ya fito da asuba ya tashi kurin ya tafi wani ɗaki, ɗiba wale ya ɗebi ruwa haka ya wanke gabansa. A'a, kana tashi fara wanke hannu, domin in mutum yana tashi yana wannan, duk abin da ya same shi shi ya siya. Ba a yi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idza sai qaza adukum min nawmihi falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi fa inna ahadakum la yadri aina batar yaduhu. Ya fara wanke hannun kafin ya shigar da shi cikin ruwan da zai alwala, domin ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Saboda haka wannan ita ce koyarwa ta Annabi alaihi salamu, in mutum ya tashi ga abin da ya kamata ya yi.
Ma'aikin Allah ya kasance, zan faro daga sama sai in tafi ƙasan. Ya kasance Allah ya mai baiwa da gashi, wanda wannan gashin na ma'aikin Allah wani sa'in shi kaɗai yake yawa, idan yayi yawa sai ya kwanta dama, sai ya kwanta hagu, shi kaɗai yake raba kansa. Wani sa'in kuma sai ya baya shi kaɗai, wani sa'in yana iya tsayawa kuma gaba ɗaya a tsaye gaba ɗaya. Sannan ma'aikin Allah ya kasance in gashin yayi yawa, idan yana tafiya ko da a doki ne, In kana tafiya ko ana iska, idan ka tarar da wani abu yayi yawa za ga tana kaɗawa. To amma ma'aikin Allah wannan gashin nasa ko iska ake idan ta ɗauki gashin ta kaɗa shi, to ba za ta barbaza shi ba, sai dai ta da shi a hankali a hankali ba tare da abarbaje ba. Sannan gashin ya kasance ba ya lolo ba ne, sannan namijin gashi ne gashin, sannan kuma ba mai ƙarangiya ba ne, kana ganin gashin yana sheƙi. Sannan akwai wani gashi daga nan na ma'aikin Allah wanda ya kwanta, wani kuma ya zo ya kwanta a tare da shi a nan, ya kwanta a tare da shi a nan, wani kuma ya kwanta a kan goshinsa. Wannan na goshin a yayin da ma'aikin Allah ya yi kabbarar sallah wannan tasbihi yake. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da mayalwacin goshi, sannan yana da mayalwacin kai wanda yake komai ka gani zaka iya bashi da ɗan ƙaramin kai, wanda za ga duk mutumin da yake ɗan ƙaramin kai sosai za ga basirarsa tana raguwa. To amma ma'aikin Allah yana da mayalwacin kai. Sannan kuma ma'aikin Allah ya kasance fuskarsa a kewaye take, mudawwaral wajhi. Sannan ma'aikin Allah ya kasance shi kanshi jabinin nasa shine ƙoshi ya kasance mayalwaci, yanda idan yi sujjada ga Allah zai zama ya kwanta a ƙasa sosai. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da gira, gazar-gazar ɗin gira. Wani lokacin girar ta kan haɗi in zamanin zafi ne, saboda duk ɗan adam lokacin zafi gashinsa yana tofo da yawa, in kuma zamanin sanyi ne sai ta kakkare sai ta rabe. Shine wasu malaman suka ce idan yayi fushi lahu irqun yadurruhul ghadabu, idan yayi fushi sai ga wannan ta tsaya a tsakankani. To da sahabbai sun ga wannan ma'aikin Allah yayi fushi. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da gazar-gazar ɗan gashin idanu, sannan kuma yana da kewayayyen idanu, idan na ciki farin na ciki fari saɗik, baƙin na ciki baƙi saɗik shi ma. Sannan akwai wata tafiyar kiyashi a cikin tafiyar idan. Sannan ga idan mai baiwa ne, idan in ya so ma'aikin Allah sai ya ga kansa da kansa ba tare da ya duba madubi ba. Idan ma'aikin Allah ya so zai iya ganin fuskarsa ba sai ya duba madubi ba. Idan ma'aikin Allah yana son ganin bayansa ba ido ba ne zai gani ba tare da madubi ba. Haka in ya tsaya sahun sallah su da kansa bai zai ce na gyara, na daidaita, na cire kaza da yake cikin zuciyarka, ma'aikin Allah yana gani. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da dogon hanci, sannan a ƙarshen hancin akwai wani haske da Allah ya ɗora, shine mai ashafa yake cewa lahu nurun ya aluhu, Allah ya ɗora wani haske a kai. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da wani gado a nan wanda wannan ita kanta shi kanshi hancin ya yi lankwasa ta haka, nan ma haka. Sannan ma'aikin Allah yana da kundukukinsa wanda yake tas. Idan ka ga fuskar manzon Allah wane madubi sai ka ga kanka da kanka. In kana da wani abu da za ka cire sai ka cire, saboda kyallin fuskar da Allah ya mata. Kyallin fuskar da Allah ya mata sai ka ga kanka da kanka a jikin kundukukin ma'aikin Allah. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da kewayayyen baki mayalwaci, sannan kuma leɓen ƙasa ya ɗanɗar na sama kaɗan, sannan na ƙasan an sha shi da ɗan jaje-jaje kaɗan. Sannan ma'aikin Allah yana da gemanyarsa wacce ta yi gado-gado har zuwa kan ƙirjinsa. Sannan ma'aikin Allah ya kasance yana da haƙoransa ƙarƙarƙar kamar ƙanƙara. Idan ka jera su a jere su, shi sa ma'aikin Allah bai taɓa sakaci ba, dan haƙoran ba a haɗe suke ba, sun rabe da junansu. Sannan ma'aikin Allah ya kasance fatar da take cikin wuyansa lahu jidu dumyatin fi safahi fiddatin. Ma'aikin Allah yana da dogon wuya wanda duk inda ka hango ma'aikin Allah za ka hango shi a cikin sabbai, shi za ka fara hangowa. Duk inda ka kai ido to nan idan kai za ka fara hango shi. Sannan yana da wani guru-guru a shi kan shi wuyan na ma'aikin Allah. Gurin kuwa shine aka sha shi kai ka ce azurfa ce a jiki. Sannan fatar wuyan ma'aikin Allah da ta fuska ba ɗaya ba ce, ta fuskar ta ɗan fi yin ta ɗan fi haske kaɗan, ita kuma ta wannan ta yi haske bau sosai da sosai wanda ta bambanta da juna.